Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
A'a, na ga ina magana kamar ba kya ma saurara. Zainab.
Ina fa jin ki.
Ki yi haƙuri ki saurare ni. Kin ga kin wahala da Sadiq. Shi ma ya wahala da ke. Yanzu haka za ku bar wannan duk ya watse a banza? Dole ki tunani fa. You have to think. Ki tunani. Kawai just ku bar komai tafi haka?
To yanzu Bilki, wani tunani kike son in yi?
Yanzu kika yi magana. Yanzu kika yi magana. A duniyan nan ba wani abu bane. Kuma ke ta mace ce, ni ma ta mace ce. Kuma kin san halin namiji. Ai dole ki tunani ki san cewa akwai inda ake wasa da hankalin Sadiq. Dole ki mike. Yau, you've prepared your bed and somebody is preparing to lie in it. Think about it.
To, yau ne ranar magana. I am talking. Yes, and I must talk. Nneka, okwe na no?
I'm hearing.
Ndidi.
Papa.
Kina ji na sosai ko?
Ina jin ka.
Nneka again. I hope you are hearing me.
Ina jin.
All right. Kin ce kin yarda za ki auri Moda. Mun ja maki kunne. Kin ce shi ne kina so. Okwe na no?
Yes, Papa. Ina son shi.
Okay. Ba ruwan kowa fa. Okay. Ndidi.
Papa.
Ina son tambaye ki kuma. Kin yarda za ki auri Moda? Kuma in kin bar gidan nan ba za ki sake dawowa ba. Because in my family, after marriage, no divorce. Kin yarda?
Na ji.
Nneka, you're her mother. Na gama nawa. Talk to her o. No complain fa. No complain. I will not tolerate complain.
Abu ɗaya kawai zan ce. Ndidi. Ndidi.
Mama.
Go in peace. Obey God and your husband. Allah ya sa albarka.
Amin. Na gode muku. Ku yi mana addu'a. Zan yi zaman aure sosai.
It's all right.
Dan Allah na roke ki. Dan Allah na roke ki.
Oh, Zainab, na kawo muku ruwa, na ga ko sha ma ba ku yi ba.
Ai wallahi Laure, ki san Allah, kafin bar gida mun riga mun ci abinci. Wai amma sai na ga to mun zo ne kwana biyu ba mu ganki ba, na ce bari mu shigo mu gaishe ki. Kwana biyu a ƙauye.
Na gode da sada zumunci. Oh, ban tsammanin za ki zama a ƙauyen nan namu ba wallahi. Ai ke ke masa kallon ƙauye. Ai wannan ba ƙauye ba.
A to. Na sha gaya mata wannan ɗin. Kuma wallahi kin san Allah Laure, ita Bilkisu ko wallahi bata ɗauki kanta komai ba, bata ɗauki kanta wani abu ba. Kin gane? Ba irin 'yan ƙaryan nan ba ne, 'yan matan da masu ƙaryan nan ba. Kuma wallahi ba ta da girman kai Allah.
Ai ko da ganin alamunta kin gani? Wallahi, wallahi ke kina zuga ni da yawa. Amma ke kin san duk inda kike nan nake, kuma hankali na a kwance. Dama Zainab na ce ban gaya miki ba. Duk ran da na kama Aisha, wallahi sai na yi mata dukan tsiya a nan ƙauyen.
Ke Laure, na gaya miki, Na ce in dai maganin Aisha ne, na ce ki ƙyale ta.
Wallahi gaskiya ne. Dan mun zauna kuma akwai shirin da aka yi. So kar ki damu.
In dai bera na da sata, to fa daddawa ma fa yana da wari. In ba shi ba ma Sadiq din, ina shi ina wannan yarinyan Aisha saboda Allah da Annabi a wannan ƙauye? Ina shi ina ita?
Ki haƙuri. Amma kamar na faɗa, mun riga mun yi magana. Everything, ba wani ba problem yanzu.
To ni dai fa kar fa ku ce ban gaya muku ba. Ni dai na gaya muku, sai fa na mata dukan tsiya.
Ke dai an ce ki bari. Me haka ne eh? Ke na ruwanki, me ya dame ki? Na ruwanki da wata Aisha? Me haɗa ki da ita? Ina ƴan murmushin nan mana? Haba. Ke me ya shafe ki, na ruwanki da wata Aisha?
Eh, kin san dole ne in damu. Dole ne.
Yanzu ma ɗan jan bakin da na baki tun wannan zuwan fa da na yi.
Yana nan, shi nake ta shafawa
gaya miki. Ta fi mu kyalli ba.
A rere.
Ya kike mu? Bilkisu kenan. Ke ko irin ƴar hodan nan ma ban ga kin taho min da shi ba.
Ai kar ki damu.
Allah.
Babban jaka zan ɗauka
Eh, ki ce wannan ƙauye, ki ce ni ai na burge a wannan ƙauyen. Kai, ashe haka zaman birnin ku yake da daɗi haka? Dukan kun yi ras.
Ji ba ba ai nan ba inda ya kai.
Allah. Ai na ga duk kun yi ras ne.
Mu dai garinmu ba ƙauye ba ne, tunda gaskiya duk wanda ya zo sai ya ji daɗin garin. Ba.
Ya Allah.
Wato, ko kin san wani abu?
Kamar me? Sai ka gaya.
Wato, duk da kai ruwa rana da aka yi, da rabuwa baran-baran yarinyar nan da Sadiq. To na lura wato yanzu abin yana sake wani sabon salo.
Kamar yaya? Duk da matakin da Gwaggo ta ɗauka.
An ce fa yaron ya tattaro duk tarkacensa. Gaba ɗaya ya dawo nan garin, wai shi ma a nan zai zauna.
An ce fa karatu ya zo yi. Eh? An fa ce karatu ya zo yi. Haba. Karatu ya zo yi saboda Allah.
To mu ɗauka ma karatun ya zo yi. Yana nan garin, muna nan garin. Ke ma kin san tsugune bata ƙare ba. An sai da kare, an sai biri.
Dan Allah, dan girman Allah, ka yi haƙuri. Ka sauwaƙa ma rayuwarka, Alhaji. Wannan yaro ya fita hanyar Zainab. Ka gani? Ya fita hanyar Zainab. Ba abin da ya haɗa shi da Zainab. Ka yi haƙuri mana. Karatu ya zo yi, ba ruwan shi.
Kin gama?
Na? Bai da na magana sai ka ce na gama.
To in baki gama ba, ki gama. In kuma kin gama zan miki jawabi.
Ka yi jawabin.
To bari in gaya miki. Idan zuciyarki ke ta karye, kin gaji da wannan al'amarin, to ni wallahi yanzu na fara yaƙi.
Inna lillahi.
Na yi yaƙin zuba bam da bindigogi, balantana wannan yaƙin banza da nake ɗauka su mata.
Allahu akbar, wallahi Alhaji kana ban mamaki, Allah ya sawwaka.
Au. Mamaki nake baki? To shikenan.
Idan na ce ka sawwaƙa ma rayuwarka.
To na ji.
Ka fita hanyar ɗan mutane da ya fita hanyar yarka.
To shikenan.
Ka yi haƙuri da.
Amma dai kin ji abin da na faɗa ni ko? Kin ji?
Allah ya kyauta.
Ko ki kiyaye ko kar ki kiyaye,